Zo gare ki ba wai ya zo ne tsakani da Allah ba, ya zo ne ya ji bakin ki, ya ji me zaki faɗa, saboda idan kika yi furcin da ba daidai ba, sai ya miki abin da bai
Ina kira yau ga 'yan mata da kuma samari kamar kullum, domin ita rayuwar duniya yau idan Allah haɗa ka da saurayi ke budurwa, ko kuma ke kai saurayi Allah haɗa ka da budurwa, abin da ya kamata a cikin rayuwar duka mu duba shine mu ji tsoron Allah. Tana cewa kowa zai koma gaban Ubangiji kuma zai ba da lissafin abin da ya aikata a gaban Ubangiji, ko mummuna ko kyakkyawa. Tsoron Allah shine mafarin rayuwa, domin yarinya ce wacce take kyakkyawa, babu wannan lalura a cikin rayuwarta, amma dare ɗaya fuska ta zama haka. Amma ko menene dalilin da ya sa wannan abu ya faru da ke? Zaki dan ba mutane dan tarihin ƙarin bayani da kuma jin hankali da zaki yi da sauran 'yan mata da samari domin rayuwa.
Ina gaishe ku a wannan lokaci. So gani dai ina nan dai lafiya kalau, lafiya kalau. Na tashi da safe na tsinci kaina cikin wannan hali wanda ban san daga ina ya fito ba. So mun je asibitoci daban-daban, mun je gidan gargajiya daban-daban, wanda duka mun kashe kuɗaɗe, amma har yanzu ba samu dacewa ba. Wanda duk wani gidan gargajiyan da na je ake cewa ciwon hannu ne, kuma mun yi jinya iya jinya asibiti da gargajiya, amma har yanzu ba samu dacewa ba. To ni abin da zan iya cewa a nan shi ne, maybe zai iya yiwuwa akwai wanda na masa laifi ta wurin furci, ta wurin magana, wanda ban san ko na masa laifi ba. Hakan zai iya faruwa. Ni nawa a nan ina roƙo ne, duk wanda nawa laifi ko nawa ba daidai ba, ina roƙo ya yafe mu. Sannan kuma musamman 'yan mata, mu guji faɗan kalma ko kuma maganganu wanda bai dacewa ba mutum, saboda wani zai zo gare ki ba wai ya zo ne tsakani da Allah ba, ya zo ne ya ji bakin ki, ya ji me zaki faɗa, saboda idan kika yi furcin da ba daidai ba, sai ya miki abin da bai kamata ba. Ni dai nawa ina ƙara jan hankali ne mu kula, mu kuma san irin kalaman da za mu gaya wa jama'a. Duk wanda na yi wa ba daidai ba, da wanda na sani da wanda ban sani ba, ina roƙon yafiya a gare ku. Sannan a nan zuciya na a buɗe take, ina neman taimakon ku ta wurin addu'o'i, wurin ba da shawara, kuma wanda ya san maganin wannan matsala zai iya taimaka min da shi.